Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ungozoma, wanda marubuciya Mama Afra ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda buɗe mana mu shiga mana, kar naƙuda ta kama ki a wajen nan. Dan shugaba ba ƙyale ni zai yi ba in aka kassara masa jarirai. Don haka gwara ma ki nutsu. Kwata-kwata ma Gwaggo rasa bakin magana ta yi, saboda dama ta san sha'ani na mutanen ɓoye sai su. Don haka mukullin ta saka kawai ta buɗe ƙofar, tun kafin ta shiga shi ragon ya yi gaba. Saboda ita ta tsaya tana tunanin ta inda za ta fara bayanin cikin jikinta da ragon idan safiya ta yi. Ganin ya shige, ita ma ta shige gidan jiki a sanyaye. Tana shigowa ta ga ragon ya ja tunga ya tsaya. Ya buɗe baki yana raɗa wannan uban kukan tamkar zai tsaga gidan. Rasa yanda za ta yi ta yi. Rasa yanda za ta yi da shi ta yi, kafin ka ce me gaba ɗaya mutanen gidan suka fara bazamowa, don duk nauyin baccinka idan ka ji kukan ragon nan sai ka tashi. Don kukan kamar ma ba kukan rago ba. Mai gari shi ne a kan gaba, don shi ya fara fitowa daga ɗakin nasu domin ganewa idanunsa wane irin ƙara ne ya mamaye gidan. Yana fitowa ya yi ido huɗu da wani sangamemen rago wanda girmansa ya wuce misalin, ƙosasshe kuma. A ransa har ya fara tunanin banza fa ta faɗi, tun daga banza har gida, shi kuwa da son banza kamar ma hankalin shi bai kai ga girman ragon ya wuce misali ba. Kafin ya gama wannan tunanin idanunsa suka sauka a kan Gwaggo Ramma da take tsaye da turƙeƙen ciki. Duk da tana sanye da mayafi tana karewa, amma sai da ya gani, don cikin ba na wasa ba ne, ko me za ta yi sai an gan shi. A hankali mai gari ya fara ja da baya yana cike da tsoro. Yana nuna Gwaggo Ramma da hannu da yake ci shi bai san ma ba ta gidan ba. Kuma da kukan ragon ya tashe shi bai lura cewa Gwaggo Ramma ba ta ma ɗakin ba. Yana cikin ja da bayan ya yi karo da Taju da yake ƙoƙarin fitowa. Shi ma Salele yana biye da shi, kowa turus yana bin Gwaggo da kallo. Laila ma da ta fito tsorata ta ganin Gwaggo da tsohon ciki, kuma ga rago a gefe yana wani irin kuka mai ban tsoro da firgitarwa. Ya kuke gudun matar sarkin aljanu? Ba kwa ganin ‘'ya'ya rai dubu ne a cikinta? Da sauri Gwaggo ta dafe cikinta jin an ce ‘ya'ya dubu ne a ciki, a take hawaye suka fara wasan tsere a fuskarta. Cikin yanayin sanyin jiki ta kalli ragon ta ce, ba matar sarkin aljanu ba ce, matar mai gari ce. Kar ki ƙara ambaton mai gari a wannan maganar, saboda sarkin aljanu ne ya bani amanarki. Don haka ki ɗauka na riƙe amana, don ina nan babu mai ji. Mai gari da an ambaci cewa Gwaggo Ramma matar sarkin aljanu ce? Yaushe Ramma ta yi aure a jinsin aljanu har ta zama matar sarkin aljanu? Ni ina nan gaho, na saki baki ina zaune da jinsin mutanen ɓoye. Ai kuwa dai yanzu ga shi ka gani da idanunka, domin kuwa ga ta nan ɗauke da cikinsa. Wallahi ni matar mai gari ce, ba ta sarkin aljanu ba. Karɓar haihuwa na je, don Allah kar ku mana haka. Ramma, ni da ke haihata haihata, babu abin da zai sa in haɗa mata ko da da dogarin aljanu ne, bare sarkin aljanu. Ban shirya zuwa lahira ba wallahi. Tunda har zuri'a kun fara haɗawa, ga ki nan da cikinsa, sai ki je ki ƙarasa rayuwarki a can. Haba mai gari, jiya ma fa tare da ku muke a ɗakin nan. Yanzu in ba aikin mutanen ɓoye ba, daga daren jiya zuwa safiya a ce na samu ciki har ya tsufa tukub haka? Abin a duba ne. Gwaggo Ramma ta faɗa tana share hawaye. Yo wa ya sani abu a duhu, ko ma kin daɗe kina haifa masa ‘'ya'ya. Ni ina nan na saki baki, ba zan lamunta ba, yanzun nan za mu raba hanya, mu raba jiha, kowa ya kama gabansa. Wai Gwaggo Ramma, haka abu ya faru? Salele ya faɗa yana daga can raɓe a ƙofar ɗaki, don shi saboda tsoro ma ko wajenta bai zo ba, ya dakata daga can. A ashe dai tare muke da mutanen ɓoye a ɗaki wanda har sun haɗa zuri'a da aljanu. Lallai rashin sani ya fi dare duhu. Taji ya faɗa yana ɗan ja da baya, don sai ya ji yanzu babu wanda yake tsoro sama da Gwaggo Ramma. Yanzu duk guduna za ku yi? Kun manta cewa ni ce dai Ramma? To kuma danginta kun guje ta, bare kuma ni nan karan kaɗa miya? Ni dama babu abin da ya haɗa mu sai addinin Musulunci.
Laila ta faɗa tana daga wajen ƙofar tata ɗakin, don ita ma gaba ɗaya tsoro ne cike fal a ranta. Don babu abin da ya ɗaga mata hankali irin yadda ragon nan yake magana kamar mutum. Haba jama'a al'ummar Annabi, ya za ku mana haka? Garangatsau ku guje ni da rana tsaka? Don Allah ku zo mu gudu tare mu tsira tare. Yanzu za mu tafi da ke wajen mijinki. Dama zuwa muka yi domin mu ga wanda yake yi da ke. Tunda dai kowa ya juya miki baya, yanzu kin gane jinsin bil'adama ba naki ba ne. Kin ga haƙuri ke ya kama. Ragon nan ya faɗa yana durƙusar da ƙafafunsa. Da sauri Gwaggo ta nufi wajen mai gari har tana neman faɗuwa ga wannan ciki da ya mata zototo. Tana tahowa daga mai gari har su Salele suka dare, kowa ya matsa don ma kar ta matso kusa da su. Dan mai gari ma har wani tsalle ya yi ya wuntsula kafin ya dira a gefe guda yana rarraba idanu. Don lokacin asuba ma ta yi, ana kiran assalatu. Mai gari, wallahi alƙawari bai ce haka ba. Kamata ya yi ko ina bakin kura a ce muna tare da kai. Amma shi ne za ka nuna mana halin ɗan adam butulu? Su dama waɗancan ai jikoki ne, tunda ba ni na haife su ba za su iya guduna. Amma kai da ake tashi tare a faɗi tare shekara da shekaru, amma yau a ce kun guje ni? Ni Rammarka ce fa. Ka yarda da ni, wallahi in gozomanci na je aka samu wannan akasin lissafin, amma wallahi ba auren aljani a kaina. Gwaggo ta faɗa tana roƙon mai gari kamar ta yi kuka yanayin yadda ta karyar da murya. Wallahi babu ni babu ke Ramma, kuma kar ki ƙara kiran kanki Rammata, dan ni na sallama musu ke, babu yanda za a yi na yarda in shiga sabgarki a je a shanye mini ƙafafu. Don haka ki ja ƙafafunki da runtumemen cikinki ki tafi, don ni ko a lahira bana fatan mu sake haɗuwa da ke Ramma. Ya faɗa yana wani kau da kai gefe. Wallahi da gaskiyarka mai gari. Magana ake ta mutanen ɓoye, waye zai bari a rubta da shi? Ai sai wawa, sai mahaukaci, sai kuma wanda ba shi da hankali. Domin faɗa da mahaukaci sai wawa. Haka kawai mutum ya jaza wa kansa bala'i, ina dalili? Salele ya faɗa yana komawa can ƙarshen bango. Gwaggo kasake tai tana bin kowanne da kallo. Ganin dai sun mata tawaye su duka, bata ga alamar akwai wanda zai goyi bayanta ba, kamar ma tsoronta ta ga suna yi, ko magana ta kasa. Ranki ya daɗe matar shugaba kuma basarakiya, ki hau mu tafi sabuwar duniya. Cewar ragon nan da yake durƙushe, wasu hawaye ne suka fara malala daga idanun Gwaggo, don yanzu abin yana neman tabbata cewa ƙasar aljanu za ta tafi. Don haka a tsorace ta fara jan ƙafafu ta yi waje. Laila a tunaninta ko ita za ta taimaka mata. Tun kafin ta ƙarasa Laila ta fara ja da baya kamar ta ga dodo. Gwaggo ta buɗe baki tana shirin yin magana sai kawai ragon nan ya taso ya zo gabanta. Ita bata san ya aka yi ba, sai ganinta ta yi a saman bayan shi ya goye ta. Yana goyon ta sai gani dai sun fara tashi tamkar wani jirgin sama ko tsuntsu. A hankali suka fara tashi har suka ɗan fara yin nisa. Gwaggo sai ɗago wa su mai gari hannu take alamar neman taimako, amma ko kusa babu wanda ya nuna ko da tausayawa a gare ta. Sai ma su duka da suka ɗaga mata hannu alamar Allah ya kiyaye hanya. Sauka lafiya Ramma, Allah sa ko lahira kar mu haɗu. Mai gari ya faɗa yana ɗaga mata hannu. Allah sa a je a sa'a. Salele ma ya faɗa, sai wata rana Gwaggo Ramma. Taji yana ɗaga mata nasa hannun. A yi taron suna lafiya Ramma. Laila da take tsaye ta ɗaga kai sama tana kallon Gwaggo Ramma saman rago. Tana ɗaga hannu. Gwaggo duk sai abin duniya ya ishe ta. Tana ganin danginta wanda take ganin su ne ginshiƙinta, wanda take gani a matsayin ahalinta, wanda suke jinsinta, wato jinsin mutane, amma duk sun nuna sun guje ta. Duk da gujewar da suka mata babu abin da zai saka ko ya hana, amma dai da haushi da kuma damuwa a ce rana ɗaya lokaci guda ka fita daga jinsinka ka koma wani jinsin, jinsin ma na aljanu, wai har da ciki. Har karkatowa take tana leƙowa ƙasa tana hango su yadda kowa yake ɗaga mata hannu, kamar dama sun gaji da ita. Tunda suka yi sama sosai tana ɗan ganin gajimare. Tun suna zagayawa da ɗan duhun asuba har dai haske tar gari ya waye. A take ta fara ganin ragon ya canza yanayin tafiyar da yake, ya koma gudu. Kuma ba ko'ina ya nufa ba sai ƙasa, don ya karkato ya yi kwana ya nufi ƙasa kuma. Rirriƙe shi ta yi sosai, ga cikin nata da shi ma ya samu nasa wajen ya kwanta a kan bayan ragon. Gwaggo Ganin an nufi ƙasa sai ta ɗan ji daɗi a ranta, amma ba wani sosai ba. Tunda duk a tunaninta gida zai mayar da ita, shine dalilin da ta ji rashin daɗin kuwa. Sanin in ta je gidan ma babu mai maraba da ita. Gwaggo duk sai abin duniya ya ishe ta, ganin tana ganin danginta wanda take ganin su ne ginshiƙinta. Wanda take gani a matsayin ahalinta, wanda suke jinsinta, wato jinsin mutane. Tunda sun nuna sun sallama wa aljanun, a saitin gidan mai gari ragon ya tsaya daga saman tsakar gidan. Har dai ya yanke shawarar sauka, a hankali ya fara ƙasa-ƙasa har dai ya yi wa kansa masauki a tsakiyar gidan. Malam ana ɗakin duk sakayau yake jin sa ganin ya jefar da ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda. Fitowa yana gyara hannun rigarsa zai je ya ɗaura tukunyar dama koko. Kamar an ce mai gari ya sauke idanun shi a tsakiyar gidan, sai kawai ya ga ragon nan tamkar wani jirgin sama. Dam gabansa ya ba da wani sauti, a take jikinsa ya shiga karkarwa. Don ya rasa dalilin da ya sanya bayan sun tafi suka dawo. Saboda sai yanzu ya ƙare wa ragon kallo sai ya gan shi abin tsoro. Ashe har da wani gemu ya rafe a haɓar ragon. "Jama'ar gida, ku fito," ya faɗa da ƙarfi don ba zai lamunta ba ko ma menene ya same shi shi kaɗai, tunda shi ɗaya ne a tsakar gidan. A guje Salele da Tajo suka fito daga ɗaki, suna zuwa inda mai gari yake tsaye a ƙofar ɗaki sai suka ja suka yi turus. Don ganin ragon nan da suke murnar tafiyarsa da Gwaggo Ramma ya dawo gidan. "Mun shiga uku, mu da ranmu, abin tausayi," Salele ya faɗa a ransa kafin sai ga Laila ta fito, Nasiru yana biye da ita. Idanunta suna sauka a kan ragon sai ta fara ja da baya, shi kuma Nasiru ya shiga rirriƙe rigarta. Don tsorata ya yi ganin rago kamar wani raƙumi. Gwaggo tana zaune a kan ragon nan ta ɗan yunƙura kamar za ta sauka, amma sai ta ji tamkar an haɗa jikinta da mayen ƙarfe. Don haka sai ta koma ta zauna. A zuciyarta ta yi dariyar ƙeta. Don haka sai ta buɗe baki ta ce, "Ba na son tafiya ni kaɗai. Ina so mu tafi ne tare da ahalina." Rago jin abin da ta ce sai ya gyaɗa kai alamar gamsuwa, su kuma gaba ɗaya kowa ya shiga zare idanu tamkar idanunsu zai fito ya faɗo. Mai gari jin wannan mummunan furuci sai ya juya har yana gwabce Salele da Taju da ya bi ta tsakaninsu zai shige ɗaki da sassarfa. Amma yana dab da shigewa ɗakin, su ma suna shirin take masa baya, kawai sai ragon ya taso tamkar tsuntsu. A take ya nufi wajen da su mai gari suke. Yana zuwa sai ya yi wani wul tamkar walƙiya, ya durƙushe ya shige tsakanin ƙafar mai gari. Sai ga mai gari babu shiri babu zato ba tsammani. Sai ganinsa ya yi zaune a kan ragon nan a kusa da Gwaggo. Lamarin da ya sanya mai gari jin tamkar an ɗora shi a saman garwashin wuta. Ragon yana wartar mai gari sai ya ɗan ƙara tashi sama, amma ba wani sosai ba. Ya fara gewaye gidan. Gaba ɗaya daga su Tajo har Laila sun zuba wa sarautar Allah idanu. Musamman sun shiga ruɗu da suka ga an ɗauko mai gari ba tare da amincewarsa ba. Kuma abin mamaki sai duka suka kasa matsawa ko nan da can, kowanne ya shiga tashin hankali yana muzurai. Suna jin tamkar su yi wuf su gudu daga gidan, sai dai babu hali. "Allah ka sa mai gari kaɗai za a ɗauka, dama ai shi ne mijinta," Tajo ya faɗa a zuciyarsa yana mai fatan hakan ya kasance. Kafin ka ce mai sai kawai ragon nan ya ƙara yiwowa ƙasa ya nufi wajen su Salele. Daga Salele har Taju sai suka shiga rawar sanyi. Tamkar an saka su a firiza don kowanne daga cikinsu ya shiga ruɗu kuma yana fatan ba shi za a ɗauka ba. Yana zuwa ya shige ƙasan Taju, sai ga Taju zaune a bayan mai gari da yake zaune a bayan Hajiya Gwaggo, don ita ce a gaba. A take Salele idanu suka yi raurau, hawaye suka fara zarya. Ganin sai shi kaɗai a tsaye a ƙofar ɗakin, ya ma rasa ina zai saka kansa, a take wata dabara ta faɗo masa. Ya shiga haɗe ƙafafunsa tunda ya ga idan ragon ya zo ta tsakanin ƙafafu yake wartar mutane. Haka ya matse ƙafar tamkar mai jin fitsari in fitsarin ma yana dab da zubowa. "Jama'ar Annabi, yau ana mana ɗauki ɗaiɗai, sai wautar mutane ake ana yin sama da su tamkar shirwa ya sami 'ya'yan kaji," ya faɗa a fili yana fashewa da wani marayan kuka. Laila jin furucin Salele ba ƙaramin ɗaga mata hankali ya ba, musamman Nasiru da ya cika kunnuwanta da kuka ganin rago yana ɗaukar mutane yana sama da su. Duk da a zuciyarta tana ƙiyasta cewa ragon ba zai iya ɗaukar ta ba ita da ɗanta saboda nauyinsu. Wannan tunanin ne yake saƙe a zuciyarta. Hakan ya sa ta ɗan yi sanyi kaɗan. A guje wannan karon ragon ya iyo ƙasa ya saka kofaton ƙafarsa ya karci ƙasa, wanda hakan ya sanya cikin Cikin Salele kartawa tare da ba da sautin kuuu. Dan ya san yanzu daidai yake da an ɗauke shi an gama, domin ya san layin yanzu ta kansa za a bi tunda babu kowa sai shi. Ragon ne yana zuwa saitin Salele, sai Salele ya ɓarke baki ya shiga faɗin, "Dan Allah rago ka mini rai, kar ka ɗauke ni tamkar yadda shirwa yake ɗaukar 'ya'yan kaji. In dai ina numfashi na maka alƙawarin babu wanda ya isa ya saka wuƙa ya yanka ka." Salele ya ƙarfin halin faɗa yana fatan Allah ya sa ya dace maganarsa ta samu shiga ta kuma yi tasiri ga ragon domin a ƙyale shi kar a tafi da shi. Zuciyar Taji ta shiga masa wani irin zugi na takaici da baƙin cikin ganin za a bar Salele. Bayan shi yana zaune kan ragon sai yadda hali ya yi. An ce da goro ga matar aure mayya. Addu'a Taji ya shiga yi a zuciyarsa akan Allah sa a ɗauko Salele, ko ma me zai same su gwara ya same su dukkansu. Salele ganin rago ya sha kwana ya bar wajen har da wani murmushin farin ciki ya yi. A take ya shiga jin daɗi yana murnar karɓuwar maganarsa. Ganin idanun Taji a kansa aiko ya dallo harshe ya masa gwalo. Aiko harshen da ya fito bai mayar bakin shi ba ragon ya yi wani ribas. Tsalle ɗaya sai gashi a gaban Salele. Duk da ƙafafun Salele a haɗe suke, sai ji ya ragon ne ya miƙo ƙafarsa ɗaya ya warto Salele ya ɗaga shi sama. Salele babu zato ba tsammani sai ji ya yi ya yo wul. An wulla shi tamkar wata farar leda, sai gashi an jefa shi tsakanin Taji da mai gari. Haka ya kankame bayan mai gari don shi gani yake faɗowa zai yi, su duka huɗu a jere a kan ragon. Laila har ta fara tsilla idanu ganin an ɗauke kowa saura ita da ɗanta. Amma ganin ragon ya yi sama sai hankalinta ya kwanta. Ta sauke wata nannauyar ajiyar zuciya ta janyo Nasiru da yake ta ƙaƙƙafewa yana maƙalƙale ta, ta ce, "Yi haƙuri Nasiru, mu babu inda za mu je a kan ragon nan, sai dai idan sun tafi mu haɗa ya namu ya namu mu bar gidan mu koma inda muka fito." Ta faɗa tana share masa hawayen. "Ka yi shiru ka ji, dama mu ba ahalinsu ba ne, ita kuma ahalinta ta ce. Ka ga da yake ragon mai hankali ne ya san ahalinta tunda su kaɗai ya ɗauka." Kafin ta ƙarasa maganar hango ragon nan ya dawo yana gudu a saman iska a sukwane, hakan ya sanya ta kasa ƙarasa maganar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman.